Mun ji yadda aka karke da waɗanda an yi tashin kiyama, an kawo mana siga. In mun koma baya duk za a ji yadda muka yi wancan satin. Yanzu bari mu ɗauki inda aka ce an burɗaɗa kafirai ila jahannama zumara. Za a ko wasiƙan ladina kafaru ila jahannama shine ka auna da duk yanayin yadda ake biyo wani mara gaskiya a guje, a ce musu kuma je kuma je, a kora a burɗaɗa su. To kamar haka korawa ce tabba ba a nutsa ba, ba sai ka shirya ba, mu je mu je, kuma ba lalaci ba tsayuwa, kuma da larurar da ya kamata mutum ya tsaya. Tunda wani yana da gyambuka a jikinsa na miyagun aiki sun masa rauni, ko ba komai rayuwar barzakhu ɗin nan, wani in aka yi tashin kiyama zai zo duk da manya-manyan babbaka babbakan gyambuna, kuma duk miyagun ayyukanmu ne na nan. Za a je in mutum ya rashin sa'a, Allah ta'ala ya tsare mu ya mana afuwa, za su yi masa rauni. An yi tashin kiyama wani ya taso ka gan shi wani gurgu da keke jangala, ka san shi a nan duniya lafiya lau, ce ya akai ci wallahi duka ji kaji a rautakin mala'iku ne nan duk ya zabtare mana. Anan na ganin ma sai kashi ya ce eh ai ya sa ama dubu wani ce, a nuna masa wani ya ce shi kashin ma duk ya huje, amma kuma haka zai daddora akan kashin, kuma yana jin ciwo ciwo kuma irin na lahira. Haka kuma za a kora su a wajen jahannama din can, kuma ita ce babban bala'i. Ka gani ko? To wannan shine abin da aka ba mu labari, an koro su zuwa jahannama. Mala'iku wasiqal ladina kafaru ay saqahumul mala'iku ila jahannama zumaran ay jama'atan jama'atan. Mun yi wancan satin gungu gungu, gurub gurub, hatta idza ja'uha, ya ce har sai an kai su bakin jahannama din, ai wasalu ila jahannama, sun je jahannama, futihat, da wannan qira'ar ƙofar ta sai ta buɗe. Bari mu ɗauki wannan din mu matan da ita magana da ko ƙofar ta zamo abin gannan, ina manta wancan sunan da automatic ne, yawa ka gani ko za ta buɗe da ganta ne. Wa qala lahum khazanatuha, da ƙofar ta buɗe sun gano bala'i wurjan wurjan, sai su dadare. Sai mala'iku su ce musu alam ya'tikum nadhirun ko alam ya'tikum rusulun minkum, tunda ai kaga dama an ce ne zumaran ko, sai aka ce rusulun, alam ya'tikum rusul zumaran, gungu gungu, rusulun shi ma kaga kowane gungu da annabin da aka tura masa, gungu gungu, zamanin annabi Adam, zamanin annabi Nuhu, zamanin Annabi Ibrahim, zamanin su ma a zamanin kuma a kowanne akwai branch, kowace runduna da wadda ta ja da annabin, da wadda ta tabbata bayan annabin, da rundunar da wakilin annabin bayan baya nan, da rundunar wakilin makiya annabin bayan baya nan, su ma dukka za a zo. Ka gane ko? To shine sai mala'iku su ce alam ya'tikum rusulun, manzanni ba su je muku ko wannan gungun jama'a da mazan ku kala kala duk ga ku an kawo ku, yanzu wuta za ku je. Sai su ce musu qad ja'atina, qalu bala qad ja'ana. Ka gani ko? Sai su ce musu abin nan yatluna alaikum ay yaqra'una alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Allah, wa yanzurunakum liqa'a yawmikum hadha, suna wa'azantar da ku akan mulaqati wa huduri yawmikum hadha, haɗuwa da zuwan wannan rana ta ku. Ba tura annaba ba, in ba lokacin annaba ba ne, ba mujaddidi, ba mujaddidai tare da ku, ba ku taɓa yin wani mai kira ba wakilin annabi, ulama ummati ka anbiya bani Isra'il. To shine abin da ake kawa. Ka gani ko? Ai yawmul qiyama, ranar kiyama ɗin nan, qalu bala ja'atina rusul, sai ce eh ar-rusul ja'atina, lalle manzanni sun zo mana duk gaba ɗaya nan, ba wani mai hujjar da ya ce ba a tura masa annabi ba. Kaga wannan lokacin annabi Adam, wannan lokacin annabi Nuhu, wa'ancan lokacin bayan annabi Adam, wa'annan suka bi Kabila, wa'annan suka bi Habila, kaza, duk branch branch ɗin nan aka kawo kowa su bayani da kansu. Ka gani ko? Walakin haqqat ay thabatat kalimatul azabi, ya ce kawai yau hukunci akai, su ce su kafirai ne, an musu hukuncin kuma da ya dace da kafirai, shine ya kawo su nan, kama mala'ika bata nan zare, kawai su ba su bi ba ne. Haqqat kalimatul azab alal kafirina, abin nan da Allah ya ce in mutum bai bi ba wuta zai je, to ita ce ta tabbata yau Allah ya tabbatar. Saboda haka wuta suka zo za su tafi. Saboda haka sai za su gaya mala'iku haka kalimatul azabi ai kalma allati qalaha Allah la amla anna jahannama, billahi ladhi sai mun cika jahannama. Ka gani ko? Yana ce alal kafirin, akan kafirai, shine ya ce to wahina kunna mu'anidina, to mu kuma a can duniya mun kasance muna jayayya, masu taurin kai shine mu'anidi. La nanzuru fil haqq, ba ma duban gaskiya, ba ma sauraron gaskiya, Wala na amalu bihi, ba ma aikatawa. In ma mun ji in an faɗa ma za mu iya gyaɗa kai mu ce eh ka kuma fa wannan shine. To amma dai to Allah dai, Allah dai, Allah gafurur rahim ne, ya gaura da gudu shikenan sai kuma tafiya. Ya ce haƙar kalmatu alaina, sai ya zama wannan kalma ta cewa wuta za a je ta tabbata. Allah ya ba da certificate, shine sai aka kawo su nan, kuma ita ma wuta tana zuwa ta san su dama, suna zuwa ta san su. Ka gani ko? In ƙofar nan ce wata automatic ne, sai ka je ai an saita ko wayannan mai fim sai ka saita, akwai mai fuska sai ka saita, akwai wadda har da kunne ma dagawa, hatta kyamara ta ɗauka hoto, akwai wadda na ga ita ma ana saita ta. In wani bako ya ɗauka zai ɗauka hoto ya taƙi, sai asalin mai ita ya zo ya kalle da ce ke ni ne, sai ta buɗe, sannan sai ta yadda bako ya ɗauka. Amma in baya kusa to hoton ba zai ɗauku ba. Ka duba ka gani jama'a irin wannan lokaci da muke a ciki. To saboda haka ita ma wannan ƙofa ta aljanna haka take, ai ta jahannama. Gani ko? To shikenan. To sai aka ce sai mala'iku qila dukulu abwaaba jahannama, a ce to ku shiga, kowane gungu akwai ƙofar su. Udkhulu abwaaba jahannama, ku shiga kofofin jahannama gashi nan, ku ta shiga, ga ƙofa na ai ta shiga. Na gani ko? A khalidina fiha, kuma za kuma kuna masu dawama, ai da'imina fi jahannama, kuna masu dawama a jahannama. Fa bi'sa jahannama mathawa maqamul mutakabbir, ya ce Allah wadaran jahannama gidan masu girman kai. Ita jahannama ita kanta aka ce tir da jahannama. Allah wadaran jahannama makoman masu girman kai. To gun da za a ce in aka ce Allah ya tsine a rigawa ne yi wannan fa, eh ko Allah tsine gidan wani, ya yi gani. Yanzu wani da ya tashi zai ba wani zambo a ce yayi tsinanniya mota kowa, yawwa kai ne ka faɗa ko, saboda kada wani alfan ya ce da shi ne mota, ya ce wai tsinanniya mota alba. To wannan kaga jahannama za a ce fa bi'sa, ka gani ko, masawal lil mutakabbir, ce bisa tir jahannama makoman, tir da makoma mai suna jahannama inda za a zama masu girman kai. To kaga su ya za a ce musu kenan tunda an tsiniya makoma ta su ma, allazina takabbaru an qabulil haqq, wanda suka yi girman kai akan qabulil haqqi, karɓar gaskiya, ko kuma qabulil haqqi, fuskantar gaskiya. Sun ganta suka kise qabuli shine su fuskance ta, su nema. Kana akwai wanda in ya taso iya rayuwarsa research yake, shi dai bai so ya rayu ya je lahira ya taɓe, saboda haka bincike ke tsakaninsa da Allah, a gaya masa mai Allah da annabi suka ce a yi. Shine mai kubuli, ya tunkari gaskiya, neman ta yake kuma gadangadan iya same ta. Kuma wannan ɗabi'a ce ta mabiya mazhabin gidan annabi. In ba mu ba wanda malaman su suka ƙyale ka je makarantar kowa ka yi karatu. Ma'ana duk wani ɓangare da ake da shi a musulunci har na kiristanci, mu muna an ba mu wannan damar makaranta, saboda muna da abin da aka ce annazar wal ma'arifa. Kana kai wannan mablag din da za a sake ka kuma ka tafi. Yanzu ka balaga, kafin mutum ya taso ne za a dinga dora shi akan usul da yanda aka gaya masa na tarbiyya, ba kuma tare da tirsasawa a ce dole sai ya yi abin da aka gaya na usul ba. In ya zo baligi sai a sake shi kuma ya tafi research akan kansa, ya tabbatar da kansa. Yanzu dai an gaya masa dole akwai Allah kuma ya yarda, kuma ya sannan bauta Allah za a yi. To Allah ya aiko annabi da sako, to yanzu ya je ya research, ya bincika wa kansa da kansa, ya je ya yi research, ya bincika, kar ya yadda ko kamar a shi a kaga mahaifi ko ma gaba ɗaya ba a tirsasa 'ya'ya su ɗoru akan abin da ya shafi ra'ayinka. A'a, ana ba su ilimi ne, ilimi ne ake ba su. Shi yasa tun farko za a tura su a makarantar da za a karantar da su komai da komai. Ma'ana makarantar maza ba albaiti shine za a karanta maka komai, duk wata ruwaya ta kowa da kowa. Amma sai a ce ma wannan ƴaƴan wannan ta Sayyida Zahara ce, wannan kuma ruwaya sayyada waje ce, wannan Sayyida Zahara ce ta kawo, wannan kuma sayyada wance ce ta ce an ce kaza, an lura ko wannan kuma ta Sayyidina Ali ce, wannan kuma ta sayyidina wani ne, sayyidina wani da sayyidina wani su suka kawo. To kaga ko ka ɗauki ta Sayyidina Ali ko ka ɗauki ta sayyidina, duk sayyidina da ga dama za ka ɗauka sai ka ɗauka, an lura. To wannan gidan annabi ake kawo wannan ruwayoyi, makarantun 'ya'yan annabi su suke wannan tantancewa, kuma abin mutum ɗaƙa, domin ita bauta Allah, Allah ne mai sakawa. To saboda haka in ka tursasa wa mutum ya bauta Allah ba dan Allah ba, yanzu sakamakonsa yana hannunka, ba Allah ya yi wa ba. Kuma ana ta mana magana akan abin da ya shafi Ikhlasi ɗin nan can baya ko da rashin yin shirka. To daɗa wannan kenan, Allah ya ɗauki nauyin tarbiyyar mu da tarbiyyar iyalan mu da ta matan mu, alfarma annabi da iyalansa. To shine sai yake cewa yanzu su wa'annan an gama da su kenan, ga laifin su, ba su karɓi gaskiya ba ko kuma ba su neme ta ma, ƙubuli da ƙabuli. Wasiqal ladina taqaw rabbahum kuma ila aljannati zumaran suma. To wannan Allah muna roƙon kamar yadda muka nemi tsari da wa'ancan na baya, to wa'annan su kuma muna neman Allah ya mana alfarma ya sa mu cikin wa'anda za a yi wa wannan rako, su kuma wa'annan rakiya. Kaga kalma ɗaya ce, can an kora, nan kuma wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, su kuma za a raka su da jiniya da gangan ko da duk wani abu da ka sani ana yin kwalliya ga abin girmamawa. Allah zai sa mala'iku su yi kwalliya su raka muminai, suna musu slogan, suna zuga su, a gani ko suna musu slogan, suna jinjina musu, ana nunawa wa'inda ba su ba Allah ba, na kun gansu nan bayan Allah sun ji sun bi ‘'ya'yan halal, Allah ya muku albarka. Mala'iku suna zuga su, a gani ko hatta idza ja'uha, su ma har su je bakin aljanna ɗin nan ana musu zuga da kuɗa, ya ji kamar ma ka a ƙarasa da wuri. An lura in aka ɗauki amarya, 'yan wasan nan da ake a farko, sai ka ji 'yan rake ne ji ka a je gidan amaryar nan da wuri saboda 'yan kaɗe kaɗan nan da ake da ɗan sauran wasu abubuwa, ba san gidan amaryar ya fi nan ba daɗa. To shine yanda wancan hanya suke shan baƙar wahala da gwale-gwale da gori da gwabawa, ka gani ko? To haka nan su kuma wannan ana tafiya tun daga inda aka taso za a tafi aljanna, ana zuga su ana koɗa su. To wa futihat abwabuha aidan, ka gani, wa futihat abwabuha, su ma kan je ƙofofin aljanna sun buɗe, tana tsartuwa na turare da iska, ana buso iska na AC, wannan irin wanda aka ce qulna na rukuni bardan wa salama ala Ibrahim. To wannan ita ce, shi yasa ma mala'iku wa qala lahum khazanatuha salam salam, mala'iku suna salam salam salam. Ka san in mutum ya je ko kaman in ka je ziyara Imam Hussein zaka ga gaisuwa kenan, salam almajuri salam, ana gaishe da juna, illa kilan salaman salama, salam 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 salam, ma'ana kun kuɓuta lafiya lau. Salam ɗin nan mai ma'ana salam, zaman lafiya, ba talauci, ba tambayar kuɗin cefane, ba karewa, ba neman yadin ɗinkawa, ba wani abu. Kai yanzu ka kuɓuta, kai yanzu ka kuɓuta. Allah ya kuɓutar da mu da ma annabi. To shikenan, in aka je bakin aljanna, ita ma ƙofar aljanna sai ta buɗe, ko futti hat abubuwa abu buɗe musu kofofin aljanna, mala'iku suna jaye garejin aljanna. Ka gani, ra'au ma la yusafu minan ni'am, su gano abin da ba su taɓa tsammanin akwai shi ba na ni'imomi. Duk wani abu da ake gani a nan duniya, to mutum ya je aljanna ko a ina ya rayu a duniya inda ya fi ko ina ci gaba, to in ka je aljanna sai ka zama ɗan ƙauye. In mutum ya je aljanna sai ya zama ɗan ƙauye, sai hurin in ta rinka kama hannunka tana nan ake taɓawa, ka gani nan za ka kunna wannan gadon ma tashi yake, ka gani, bari ka gani, hau hau sai su tayi da nan ina za mu ɗin da ga dama ba gado mai tashi ko mai alaji a aljanna, abin nan me ake kira abin da ya shafi automatic ne, a gani ko matan ma automatic, ba sai ka bata kuɗin ce ba ne ba, ba ma ka san ta ci ba ko ba ta ci ba, ita kai ta kai ma take kai take riritawa. Inda ka san uwa tana ji da ɗanta lafiyayye lafiyayyen ɗa, to haka nan matarka aljanna ta ririta ka, salam salam, ka kuɓuta daga sharri na wahalar neman abinci, ka kuɓuta daga sharrin abokan zama. Nan ba 'yan tsuguri ba 'yan ba sa'idawa sai sa'idawa, a gani ba sa'idawa aljanna sai sa'idawa, a gani shaqiyin wa sa'idun, sa'idun ne dan aljanna. Salam, ka kuɓuta daga korafi na mata. Wannan matan ba mai korafi bace ba, mai mita bace ba, a gani ko ba mai mita bace ba. An lura to da ya salama da sunan salama, to Allah ya ba mu wannan salama alfarma annabi Muhammad da iyalansa ba dan mun isa ba, ka gani ko? To shine sai ke cewa futiyar abuwa ra'au ma la yusafu minan ni'ami wal masarrat, da masarrat nan ba ana cewa masara ba, masara ita ce masarratul qulubul fuqara fi hayatid dunya. Masara ita ce masarratul ila ma yasa ake ce mata masara. Masara ba shine kawai mutum in ya ga gidansa da masara to daɗa lahiya lau, ya samu masara a yanzu halin Buhari nan.
To masarra ita ta aljanna ita ce ake cewa ni'ami wal masarrat. Masarra shine duk wani abu da za gani ya faranta maka rai a aljanna, la halau baka da matsala. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum. Abin nan masu kula da aljanna ne su ce amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ka gani ko? A takununa fi salamatin, yanzu nan da za ku shiga, kun shiga cikin salama kenan, mai sunan salama har abada, ba ku ba matsala. Suna ba ku labari ne tun ku shiga, kamar yadda wa'ancan za a gaya musu bala'i ne nan ba ya aka kuka kawo kanku, ba a ja muku kunne ba, duk wani musibar da annaba suka faɗa kuka yadda kuka zo. To su ma nan za su ce to yanzu fa ku ba za ku kasance cikin salama da'imatan dawwamammiya. Allah ka azurta mu. Tsibtum sai ce kun caɓa, shine ma'anar tsibtin ɗin nan, kun caɓa ku tsab. Ka gani ko inda wata kalmar da ya wuce ka ce da mutum ka caɓa, ka zama wani kalma ce ai ta congratulation wadda take irin gajerun kalmomi an gama ce wane wala ka caɓa ce ya kai ce a ba sai ka zo ko ba ga to tun nan la kila ka caɓa ado, saboda baka sani ba ko amarya kai ma baka gida, ila an ta wajen kokko ka ce kana santa an daura ba kana ce ka caɓa wani, ko an gina ma gida, ko an ma wani abu makamancin haka. To su ma ya ce tsibtun wala kun ji daɗin ku yawa. To kaga wannan ma lahiya ko shine tsibtun, kun ji daɗin ku, ai tsibtun nafsan walida, saboda haka fadkhuluha, ku kun caɓa, saboda haka ku shiga kawai, khalidina ay da'imina fiha ilal abadi. Wannan abubuwan da aka lissafa na jin daɗin nan da ganin abin da tun da kake baka taɓa gani ba, zaka dawwama a haka ne kullum sai ka ga abin da baka taɓa gani ba na ni'imar Allah Maɗaukakin sarki har abada. Zaka dawwama a wannan abin kullum a ɗan ƙauye kake aljanna na ni'imomin Allah, kullum a ɗan ƙauye kake. Inda kana ganin ga hurul inin ka da ka taɓa ka fara haɗuwa da ita, gobe yau in taima wani wanka an lura ta gaya ma irin sunansa aljanna, ya kaje an je aka rinka jin kalar suna, in hurul in tayi wanka a ce wannan fa ta gaya ma sunansa, to faɗi sunan ma kawai in ka wasa sai ka suma sunan wankan kawai in ta gaya ma, in ga wasa sai ka suma, in gaji sunan wankan kawai in gaji sai ka suma, ka gani sannan ka farko. To kullun kullun sai ta ma wanka wanda kana buƙata sai an gaya ma sunansa, wannan wani wankan ne shi kuma ta ce wannan ai kaza kenan, ka gani ko wannan ai kaza kenan tun da to Allah ta'ala ka datar da mu alfarma annabi da iyalansa. To shine sai ce wa qalu, su wa'annan bayan Allah in mala'iku su ce musu haka sai ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu, mu godiya ta tabbata ga ubangijin da sadaqana wa'adahu, da ya gaskata mana alƙawarinsa. Wa man azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis-sidqi idh jaa. Kaga kadhaba mutum yayi ƙarya, kadhaba ya ƙaryata, nan sadaka yayi gaskiya, sadaka ya gaskata. To sadaqana wa'adahu, ashe da abin da ya faɗa ba ƙarya yayi mana ba. Ka san suna cewa manzo Allah ƙarya yake faɗa. Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqina. To su wannan mu'mini in suka je suka ga Allah ne ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha la ilaha illa Allah. Allah madaukakin sarki ya cika mana alƙawari, ya yi mana alƙawari a nan, ya ara mana guri mun zauna a nan duniya, shine wa awrathana al-arda, ƙasa ta nan duniya a wata fassara. An lura akwai wata take nufin ardul janna din, ƙasa aljanna ya gadan mana wani lokacin, wani juyin kuma a nan a cewa aurathana al-arda, ya gadan mana da ƙasa, ba ya ce za mu mallaka muku abin nan menene ayan nan nake so in ka innal arda yarisuha ibadiyas salihin, ku sanin doron ƙasa bayina managarta za su gaje ta, za ta dawo hannunsu. To kamar haka misali yarisuha ibadiyas salihina, bayina na managarta su suke gaje ta. Yanzu misali lokacin ɗan Fodiyo an gaya mana yanda kanwa take tsurowa a gonaki, ana ebowa ana girki, su mungule su kanwa da jakanwa da farar kanwa, kala kanwa an ce tafi kala 100. In ka je wajen mai kanwa aka fara lissafa ma za ka gani duk da ya ƙasa suke tsurowa. To lokacin ɗan Fodiyo haka nan wannan diamond da zinare ɗin nan wanda yanzu tura suke zuwa suke kashe mu a kai, sun ma Allah ma ya janye kayansa, an lura, saboda bai buƙatar su a hannun, ya janye.
To lokacin Ɗan Fodiyo a sama suke. Allah ta'ala sai ya janye. Saboda mene? Saboda ya gwada aya. Lokacin Ɗan Fodiyo sai umarni ya ba da ake kwalliyan wuyan dawakai da zinare da su wannan abubuwan duk da ake ji da gani, saboda sun yi yawa. Ya gashi nan kawai zaka fita bayan gari ka ta tsiro ka kwaso ka to. Yanzu gashi an je ana ta haƙa, ana ta haƙa, ana gini da inji, an auna ma an gano nan wajen akwai ta, eh tana nan kuma za ta dawo. Wannan wirasa za ta Allah zai dawo da ita kuma duk ya dago ta, dai aga tana ta tsirowa akan duwatsu da sauran. Kwanan nan mun shiga wani gari wai Shado, jiya ma mun tafi hanya ya zama aka sami akasi. To wani dutse da muka taraka mu karasa Shado mun wuce Sabuwa ɗin nan. Kwanan nan suka zo suka auna suka ce shi ba ma wai diamond ɗin ne da madarar diamond ɗin ne ma ƙarƙashin sa. Shi ma shi sa suka takura wa 'yan yankin yanzu. Ba ma a fara madarar diamond ɗin ne ma ƙarƙashin dutsen. In ka bar Sabuwa ka gaje Shado, akwai wani gari amma sunan gari yake kamun a ƙarasa muna Maraba Kakini. To nan garin dutsen gani ya kewaye garin, amma sunan madarar ma diamond da zinaren ne a cikinsa. Madarar ba ka gani ko? To wannan Allah kenan. To da bayyana sahibul asar wa zaman duk wannan za su yi sama, jama'a za su sha mamaki. To shine ma'anan wa aurasa lil arda. Mu'minai ya ga dama Allah ya su girbi wannan abubuwan, duk da duniya ba a bakin komai suke a wajen Allah ba. Amma wannan halin da ake ciki na cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, shi sa Allah yake musu wannan wa'azi ne, ba dan abin yana da kima a wajensa ba ko yana da wata daraja. An lura da wannan. To shine su ma a can sai a rinka faɗin haka. Kaga ai nan albarkacin imani da Allah da Annabi da Ali shine Allah yake wannan. To sai mu ce saboda abin da muka yi na biyayya ga Allah da Annabi da Ali ya gadan mana da wannan abubuwa na doron ƙasa. Kuma yanzu ga mu na tabawwa'u minal jannati haythu nasha, ga mu mun sami muna iya zama mubawwa'i kamar yadda Shehu Alfazazi ya kawo abin nan, wala tabgiya an haifihi mutahawwala ko menene ma. To shikenan, bari mu ɗauki dai kalmar na batun ita mubawwa'u din da ya kawo, tunda baitin ya iya zo mana gashi ma na farko farko ne. To shikenan, sai yake cewa mubawwa'i mazauni, duk inda ga dama nan mubawwa naka ne, wancan mubawwa nasa ne. Kamar yadda yake kwatanta ne shi ma, kaka yadda ka mai da wani guri ba maka ba ka ɗauke shi a matsayin a wajen zama a wajenka. An lura? To shine. To sai ke cewa yanzu gashi na tabawwa'u min aljannati haythu nasha, yanzu ga ma a aljanna an ce duk inda muka zaba. Ka san ai aljanna akwai wanda suke da iya part ɗin da aka ware musu, to akwai wanda su kuma aljanna duk inda suka ga dama. To wannan ire-iren su ne gashi nan suka ce na tabawwa'u min aljannati haythu a nasha. Yake cewa abin nan min aljannati ko ya ce irsan aw almuradu abin nan awratana al-arda fi dunya, a nan duniya kenan, kama wa ada bi qawlihi, kamar yadda yayi alƙawari a faɗin sa, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Kan lura kamar irin wannan za mu halifantar da su a ban ƙasa kamar yadda muka yi wa na bayan su. An lura? Kuma abin nan na tabawwa'u ay nunazzil min qusuril janna, muna iya zama a fadojin aljanna wa amakinha da bigiranta na alfarma haisu na sha, duk inda muka dama zama ba za a ce mana dan me ba, ba za mu tadda wani wuri an sa no parking, ba za mu ga wuri nan an ce ba a tofar da yawon ma bai zuwan ma kai ka so ma ka tofar da shi, ai shi kansa wani abu ne mai alfarma a wajenka, ba za ka tofar da yau ba, ba gidan ƙazanta ba ne, ba a tsuguno, ba toilet. In ka je aljanna ba za ka ce to ka ce da hurar ne kuma ina ne ban ɗaki, ta ce me ban ɗaki, a wai ban ɗaki haka da ya ce kamar ya ban ɗaki, sai ka mata bayani za ta gane, saboda wannan ma abun ƙazanta ita ba ma ta san shi ba ma. To kai ma an mai da kai haka ai, yanzu kai ma ka zama automatic. An lura? Yawwa, duk abin da zaka ci sai dai kai gumi, gumin kuma ya tashi a ƙanshin turare, shikenan Alhaji an gama. Yanzu ba ga zuma ba, in ta ci ta ƙoshi, in ta wasu tsuguna ta yi tutu, in ka je ka ɗauko tutun nan kana jin daɗi, kana kai wannan zuma ta yi daɗi, to ai tutu ne ba ta da shi sai wannan. Ka san ƙila wani ya garawa ya ce ka da Allah gafara, za a ce wai mutum ya ci kaza kaza, to can ko me kawai ni'ima ne. Tutu ne zaka ɗauko wani kana ci kana lashe baki naka, kuma sai ka samar da wani waje can gefen gida ma ba ka so A ji labarin to kaga ayoyin Allah kenan. To nan sun wannan bayani, sun yi godiya ga Allah. A wannan guri ya ce wataran mala'ikata hafina min haulil arshi. A wannan rana za ka ga mala'iku sun yi dandazo a kewayen al'arshi, sun kewaye al'arshi, sun yi an yi masa decoration. Ba in za a yi wani exercise ba, bikin da ake na nisfu Sha'ban na Harisawa ko ai za ka ga nan duti, ai kowa da kaki. In ma za a yi duti, sai dai yan masu farin kaya su ne kawai za su shiga cikin jama'a da yan dogayen rigunan su, wani ma da yan karas ɗin yana talla, wani ma da ɗan abin yankan farce da an bazu gari haka ana. Amma ba haka ba, za ka ga filin faretin nan gaba ɗaya cike yake da masu irin tutocin a goshi, sun ci kwalliya, an yi gayu, an kyafe, an haɗu, tsayuwa a naɗe, komai a cikin nizami. To haka za ka ga mala'iku haulal arshi, kewaye da al'arshi. Ka gani ko? Suna muhdiki ne kenan, suna kewaye da al'arshi. Abin nan haithul arshi makanin kabirin, tun da shi al'arshi guri ne mai girma, ja'alahu Allahu mahallin karamati, Allah ya san shi ya shi gurin abin nan buɗe idonsa. Karama shine in ka gama kwalliyar mala'iku, to na shi kansa ƙarshen buɗe ido kenan. An lura? To wannan kamewa da suka yi da wannan tsayawar da suka yi, duk wa za a girmama? An aljanna ake girmamawa ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An lura? To shikenan, alamun Muhammad wata dabirihi da tsare-tsarensa. Ka gani ko? Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna subhanallahi wa bihamdihi, yunazzihuna Allah, suna tsarkake Allah, hamidina, suna godiya a gare shi. Wa qudiya ay hakama bainahum, Allah ya hukunci bainahum, tsakanin su. Suwa? Shine ya ce bainal mu'minina wal kafirina. Yau Allah ya raba rigima, yau Allah ya fitar da nasa, ya fitar da na da nas nas. An lura? Allah ya fitar da nasa, ya fitar da nasu nasu. Ana ja nasu nasu ko mutum mutumi, ya fitar da mutane, ya fitar da mutum mutumi, an tura mutane gidan mutane, mutum mutumi kuma shikenan. Dama in an gama gona, wani ko riga ma da aka sama ba a da ita gida, sai baɗi kuma a samu wata tsohuwar a ƙara sa masa shi, aikinsa ya ƙare. To mala'iku za su faɗi wannan abin nan, ya yi hukunci da gaskiya, haisa a dakalul muminin aljanna, ta inda aka shiga ya shigar da yan muminai aljanna, wal kafirin nara, kafirai an kai su wuta. Duk mun ji wasiƙa wasiƙan nan da aka wakila alqa'id almu'minin, wani mai magana daga cikin muminai sai ya ce, wani mala'ika da mala'iku sai su ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya ya tabbata ga Allah ubangijin halittu, ala hadhihi ni'am al-kathara. Ba ana da kautsar ba, to nan ala hadhihi ni'ma al-kathara, a wannan ni'ima kathara, kathara hani mai yawan yawa, ba zai fasari ba yawan. An lura? Kawai sai dai mu ce kathara kawai, kathira ce, saboda a nuna maka yawan ya wuce tunani. To kathara ce aka yi ba, kullum kai dan ƙauye ne. Ko shekara nawa za ka yi aljanna ne, kullum kai dan ƙauye ne. Hatta ga matar ma ba ka isa ka san adadin kayanta ba. In ta sa wannan, ka ce wannan wani wanka ne, in ta faɗa ma sunansa sai ka suma. Wai ɗan kama na in ta yi ba. To ka gani ima ka tara kenan. Ka gani ko? To kullum ga matar ma kai ɗan ƙauye ne, balanta ne kuma ga abinci da gurin zama da menene komai. Allah ta'ala ya azurta mu ba dan mun isa ba. Almamman annabi da iyalansa. To ina jin kusan sura nan ta zo ƙarshe. Tarkisin da muka saba muna yi, da yake ita sura ina ga tunda muka tore mamatar da wadda muka yi karatu volume sha wajen takwas ne ko sai wannan sura. To insha Allah mun fara kuma da ikanta kenan, za mu ci gaba manya manya. Saboda haka talkisin shi ma ina ga sai mun samu masa lokaci na musamman, domin talkisin shi kansa karatu ne mai zaman kansa. Mu ji me alaƙar ta da su Imam Ali, gaggagaggan ayoyi a ciki. Kasan wasu kan yawan cewa ina ne aka ji an yi magana akan Ali, ina ne aka ce abu Ali. An lura? Su sun ba su ji tanzili, akwai umarni tanzili, akwai umarni tawili. A gani akwai na tawili, fassara ce za ta gwada ma Ali aka ce. Akwai kuma wanda ƙarara gashi nan Alin ne. An lura? To saboda haka wannan ma yana da daɗi in an yi ɗin a ɗanyi talkisi kuma a ce Imam Ali fil Qur'an ko sai da Zahra fil Qur'an, duk kowanne akwai. To amma sai muka ɗauki na Imam Ali, In Allah ya sa rayuwar mu ta yi tsawo, mun kai muka yi wata, muka yi sauka, muka juyo, to kuma kila shi kuma sai mu dawo mu rinka ɗaukar Fatima ta Zahra fi hadhihi sura, ita ma mu to da sura. Yanzu dai Imam Ali muke ɗauka, ai sai mu ji an lura. To daɗa wannan shine Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa a Qur'ani, kuma ya ba mu daman ɗabbaka abin da muke ji a ciki. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli wa ali Muhammadin wa ajil farja.